Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Zadul Muslima. Darasinmu kenan zai zama na nawa? 13, amma a zama na 12. Haka ne? Ci gaba mu je kawai. Babu zulmi, babun da zai magana akan zalunci. Allah ka tsare mu da zalunci kuma kakka bari a zalunce mu. An Jabir bin Abdullahi, Malai ce an karɓo hadisi daga Jabir ɗan Abdullahi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qal, manzon Allah tsira da lallai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, ittaqu zulma, ku kiyayi zalunci, kar ku yi shi. Idan zalunci zai faru, in so samu ne duk kar ya faru, kar ka yi kar ai maka. Haka ne? Amma ya zama ba makawa sai an yi, gara kai ai maka yafi sauƙi, Allah ya biya ma da a ce kai kai. Fa inna zulma, domin kun ga zalunci, zulumatun, duhu ne, yawmal qiyamati, a ranar alkiyama. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Zulumatun yawmal qiyamati, ga lamba na ƙasa ko? Yace ai zalamun yakhimu ala sahibihi, wani duhu ne yakhimu wanda yake yin rumfa ala sahibihi akan ma'abocinsa. Duk wanda ya zalunci ran alkiyama za a ga tutan zalunci a tare da shi. Haka wanda ya yi yaudara, Annabi sallallahu alaihi ya ce akwai tutoci, flags da za a kafa a filin alkiyama na mayaudara. Za a kafa da sunan wance dan wance jikan wance mayaudariya ce, ga tutanta daga nesa kowa na hangowa, an gane cewa wannan macuciya ce. Allah ka rufa mana asiri. Mai yi kuma sai ya tuba. Annabi sallallahu alaihi ya ce zuhu ne ranar alkiyama ko? Yaqimu ala sahibihi, wanda yake ma ma'abocinsa rumfa ko? La Nura fihinna, ba haske a cikinsu, mutum ba zai samu haske a cikin wannan rumfan ba. Wa yahtamilu, kuma fassaran cewa duhu ne a ranar alkiyama zai iya ɗaukan ma'anan abin da ake nufi shine annaha ibaratun anil uqubat, nuni ne ake ga cewa duk mai zalunci za a yi masa hukuba mai tsanani, allati taqaw ala murtakibihi, murtakibihi ko wanda take faruwa ga duk wanda ya aikata ta. Duk wanda ya aikata zalunci wani irin ukuba ne zai faru da shi, shine ma'anan zulumatun yawmal qiyama. Allah ka tsare mu. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Hadisi na biyu, an Abi Musa al-Ash'ari kenan, an karbo daga Abi Musa al-Ash'ari annan radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inna Allah ta'ala, lallai Allah Maɗaukakin sarki, la yumli lizalim, yakan yi talala mai kaman sake ga azzalimi, yakan ɗan yi ma azzalimi jinkiri, shine ma'anar la yumli. Allah ya ce wa umli lahum inna kaidi matin. Mutum zai tayyaga kamar yana cin nasara, yana cin riba, kamar ba za a kama shi ba. Ai in aka ce da kayi da an kama ka, ba Allah ba kenan, wannan 'yan sanda ne, kar ka gudu. In ka gudu ba za a ganka ba, shi Allah ina za ka? Ba inda mutum za shi. To amma Allah ya yi ma mutum ta lala mai kaman sake, shi wanda ke zalunci. Ya sauke lamba ko? Amma mu karisa sai mu fassara. Hatta idza akhadahu, har sai an kai matakin da talalan da Allah ya ga masa ta kure, idan Allah ya kama shi, lam yuflithu, ba zai iya subuce ma Allah ba. A wata riwayan sai haka da yatsansa ya damƙe ya jinjina, don ka gane riƙon Allah ba mai sauƙi ba ne. Imamu Muslim ya ruwaito. To cewa da la yumli lizalim, Allah yakan yi jinkiri ga wanda yake azzalimi, ai ma'anansa la yuhmiluhu, Allah kan masa sakwa-sakwa, wa yu'akhiruhu, ya masa jinkiri, fala ya ta'ajjal fi halakihi, baya gaggawan halaka shi, yakan masa sakwa-sakwa ya dan daga masa kafa, bai gaggawan wato halaka shi. Hatta idan akhadahu, har sai an kai matakin da idan ya kama shi, lam yuflithu, baya subuce masa, ai ahlakahu, in ya kama shi kai tsaye Allah halaka shi yake, an zo matsaya. Allah ka tsare mu. Lam yakhlushu, ba zai iya kuɓuta daga Allah ba, wa lam yutliquhu, kuma Allah ba zai sake shi ba, shi ba zai iya kuɓuta ba kuma Allah ba zai sake shi ya tsira ba. Kaga abu ya lalace. Hadisi na uku, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Hurairah Allah ya kara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, atadruna mal muflis, kun san wa ake ce mafallasashe a cikin al'ummata? A wata ruwa ce min ummati.
Kun gane ko? Kun san waye fallasashe mara rabo? Qalu, sai sahabbai suka ce, al-muflis fina, ai a cikin mu ko ba wanda za a ce fallasashe mara rabo face wanda malla dirhama lahum, ba su da kuɗi, ba dirhami, ba kuɗi a tare da su, wala mata, kuma ba su da commodity, ba su da kayan kuɗin. Kun gane? Wani ba kuɗi a hannun shi amma yana da kaddaran dan ya siyar zai iya siya anguwanku gaba ɗaya. Ana sama ko ba samu? Ana samu. Wani yana da kadarori, wani kuma ruwan kuɗin yake da su a hannu. To shi wannan ba ɗaya ƙanin biyu. An gane ko? To a nan sulasula ya yi tambayan saboda hankalin sai dawo jikinsu kuma su fahimci girma abin da zai faɗi. Sai ya fara musu bayani, ya ce to bari ku ji. Innal muflisa min ummati, wanda ake ce mafallasashe a cikin al'ummata, ya ati yawmal qiyamati, shine mutumin da za a zo gashi an tashi alkiyama, ya zo filin alkiyama bi salatin, sallansa gangariya ya yi ta mai kyau, wa siyamin, ga azumi mai kyau, kila ma hadda zuwa tafsiri, wa zakatin, ga zakka kuma ba na ƙoro ba, yanda Allah ya ce haka aka fitar da shi. Wa ya'ti, amma matsalan da zai samu yasa aka ce mai fallasashe ita ce, zai zo filin alkiyaman nan qad shatama hadha, ya zagi wani, ya zagi wani. Ma'anan shatama ya sauke a ƙasa ya ce sabbahu, ya faffaɗa masa baƙaƙen mun yi magana ai akan zagin musulmi da sauransu, ya zage shi. Sai menene na gaba? Wa qadhafa hadha, an yi ma wance ƙazafin mazinaciya ce, kowa na mazinaci ne, alhalin baka gani ba, ko ka gani baka da shaidu. Wa qadhafa hadha shine ya ce ramahu bizina, a jefi mutum da cewa yayi zina. Allah baya son wannan. Kun fahimta? Duk wanda yayi wannan za ku ji abin da zai faru da shi alkiyama. Wa akala mala hadha, kuma ya ci dukiyan wani, kila ta shiga adashi ta ki zubi, an bata ta gudu, sai ta daɗin baki, da Allah a bani zan canza kujerun ɗaki ko zan sai ma yarinya kayan kicin ne, an mun sauƙi na wata amarya ne da aka fasa auren aka yi mun sauƙin su zan biya, a bani kwasa na uku, ashe ƙarya take yi. Daga nan sai ta fara ƙin ɗaukan waya, sai ta fara canza layi, har a zo ana mu wance fa masu adashi an yi mitin, Allah ya isa tsakaninmu da ke, ta ce ya fi sauƙi. Baki san sauƙi ba mahaukaciya. Kun fahimci magana? Wato ko za a je lahira da haƙi, kaka je da haƙin mutum. Kun fahimta? Haƙƙin Allah ya fi sauƙi wani lokacin, saboda Allah yana iya yafewa a filin kiyama. A filin kiyama ko da sai a filin kiyama ma Allah zai yafe musu. Amma ɗan adam ne ba zai taɓa yafewa ba, ko ɗan cikin mutum ne. Allah ya tsare. To ya an jefi ina ne a kala mala haza ko? Shine a gaba ya ce abun a kala mala haza ma'anansa ai zulman, ya ci dukiyan wani akan zalunci. Kaga inda kasuwanci ne ai bai zama zalunci ba. Misali kun yi kasuwanci sai ka ci riba da shi ko ya ci riba da kai, kaga ka ci dukiya amma ba ta haram ba. Wa safaka dama hadha, sannan ya zubar da jinin wane. Safaka dama hadha, zubar da jinin wane, ya ce ma'ana araka damahu zulman, ya zubar da jininsa akan zalunci. Kaga da wannan hatta masu abortion, masu zubar da ciki sun shiga nan gurin fa, sun shiga. Da wanda ta zubar da likitan da ya zubar duk suna ciki. Iraqud dam ne, iraqatud dam ne, zubar da jini ne. To in ku aka zubar da jini an kashe rai, ko ba haka ba ne? Allah ya kyauta. Wa daraba hadha, kuma ya bugi wani, kila dan fashi ne ko bandit, ko kuma mai fushi da fushin wani. Wani ya zo kawai duka yake sa don a buɗe hanya. Wani soja ya taɓa dukan mun saman mota sai da ta lalace, kuma har yanzu kaman ban yafe mai ba. Eh? A in yafe? To na yafe. Allah ya shirye shi. Amma dai na ji haushi saboda addini ya kallaye mu. Addini ya kalla. Eh? Ni ban sani ba. Wallahi ni dai da ne na da zan mai ma baka addu'a kawai na ga bai kamata ba sai na bari. Amma dai a raina na ce Allah ka san ban yafe ba ko? To amma yanzu tunda kun ce in yafe, na yafe. Allah ya yafe mana. Fayuti hadha min hasanatihi, sai a rinka ba wani ladansa da yi na aikin sallan can da sauransu. Wa hadha min hasanatihi, wannan shi ma ya zo a bashi, ma'ana wanda ya cuta suna da yawa. Fa in faniyat hasanatuhu, idan aka wayi gari ladansa duk sun kyawawansa sun kare, qabla an yuqda ma alaihi, gabanin a gama biyan abin da ya ɗibo a kansa. Qabla an yuqda ma alaihi, ga ya faɗa a gaba, ma alaihi ana nufin ai min huquqin nas, abin da ke kansa na haƙoƙin mutane.
Min khatayahum na ku ukhidha ko ina nake ne? Wa hadha min hasanat fa in faniyat hasanatu qabla ma yuqda alayhi ukhidha min khatayahum, sai su a rinka ɗaukan kurakuran su, zunuban su kenan. Kun gane? Yanzu da aikin ladan shi ake ɗauka ana biya, to yanzu ladan ta kare kuma mutanen ba su kare ba. To kuma a lahira kun sa Allah ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyama, ma'auni za a sa. Abinda kawai ake so a lahira shine idan ladan ka bai yawa ba to zunubin ka ya karanci. Kun fahimci magana? Kar mutum ya kuskura zunubin ya rinjayi ladan, shine abin da ake so. To a lahira ko ba ba mutum lada ba, idan aka janye zunubi an taimake shi, saboda awon zai ƙara armashi. To idan har aka yi haka ba gama biya abin da ke kansu ba, ga sai a rinka ukhidha min khatayahum, sai su a rinka ɗaukan zunubansu, kaga rage musu zunubin da aka yi an taimake su. Fa turihat alaihi, sai a jibga su a kansa. Summa turiha fin nari, sai a umarni da a jefa shi a gidan wuta akan kansa. Aka ce turiha, an jefa mutum akan fuskan shi, ƙarshen kaskanci kenan. Min khatayahum da aka faɗa shine athamahum, shine zunubansu. Turihat, jifan da aka faɗa shine ulqiyat alaihi wa tahammalaha. Ulqiyat alaihi, sai a jefa masa zunuban su waɗancan mutanen, wa tahammalaha, shi sai ya ɗauke su su koma nashi. Ya zama hankaka kenan, mai da ɗan wani naka, ya gaji zunuban wasu. Yanzu dan Allah sai wani ya je sha giya, ke sai ki bari a ɗora miki zunubin shan giya a filin kiyama? Kawai saboda kin zagi fa, zagin wata kadai sai ya sa zunubanta na zina sai a dawo miki da shi, ke da kika zage ta. Ina so ƙara gane zurfin laifin ne. Amin, amin. Shi yasa kawai malam ka koyi iya bakinka, ka zauna da mutanen kirki, ka zama mutumin kirki. Inda ma ake waɗannan shirman bai kamata kana zama a cikinsu ba. Masu irin wannan ɗabi'an duk bai kamata su zama mutanen da kake rayuwa da su ba. Ita rayuwa fa ba sai ka yi abokai masu yawa ba, kawai ka yi da nagartattu ne. Ka samu mutanen kirki ka riƙe su mutu ka raba, shikenan, shikenan ka ci nasara. Ba sai kin yi ƙawaye 20 30 a ce wai ai so nake in biki na zo a gana ci gari. Wani gari kika cikin tara fasikai? Gara mutum biyu nagartattu waɗanda Allah zai kalle su ya miki albarka. Ba a cika kai, bari ku ji rayuwa ma mutum ya cika abokai da ƙawaye bai cika tasiri, bai cika assasa wani abun a zo a gani ba. Galibi ba a cika. Kana buƙatar lokacin tunani, kana buƙatar lokacin karatu, kana buƙatar lokacin aiki, kana buƙatar lokacin bunƙasa wasu abubuwa naka. Idan mutane suka cike rayuwar suka dabaibaye, kana ofis ɗin wane, ka fita ka dawo wurin wane, wance ta zo, wallahi tun safe baki nake yi gidan nan, ta ɗauka burgewa ne. Ai wance ma ta zo, wance ta ce za ta zo, ina so ma an yi sallah zan ɗan leƙa tan musu kwana biyu. A'a, ya yi kin san rayuwa kuwa? Me kike baki da manufa ne ke a rayuwa? Muta ba a cika rayuwa mutane, nagartattu ake zaɓa. Nagartattu. Ka zaɓi masallaci nagartaccen masallacin da ka san ibada mai kyau ake yi. Ka zaɓi malamin da ka yadda zai kai ka tudun mun tsira, ka yadda da tsoron Allah shi kuma yana da abin da zai iya baka ya assasa maka rayuwa. Ka zaɓi abokan da za su taya ka san da gaske suke taya ka kuka, suke taya ka dariya, ba maha'inta ba ne. In ka samu waɗannan kawai ka dogara ga Allah, ka nemi sauran abin da za ka rayu, ka yi sana'a, kai kaza, kai kaza, abin da za ka iya kai, wanda ya fi ƙarfinka ka roƙi Allah ya yafe maka. Haka ake duniya. Sabba annabi sallallahu alaihi wasallam duk haka suka rayu abinsu. Abi Dharr ma ya rinka rayuwa shi kadai abinsa, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana son shi, da kansa ya ce yana son shi. Wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana son shi ai ba kyalle ba ne. Tabbas ƙwarai kuwa hajiya. An gane ko? To mu je. Ni ma dai na ba ku sako a nan, sai ku je ku yi tunani, kuma kun ga abin da na faɗa ba haka ba ne, ku bar mun abuna. Ni dai haka nake, ni haka nake, ni yanzu ban cika mutane a rayuwana. Abin da ke gabana shine wannan abin da kuga muna yi da ku, ban da abin da ya fi mun shi a duniya. Kuma duk abin da zai hana ni wannan, Allah da zan ture shi in ci gaba da wannan abin da nake yi, dan ni shi na gamsu da shi. Allah ya sa mu cika da imani. Rawahu Muslimun, Imam Muslim ya ruwaito. Babin mu na 37 ko? Alhasadu wal bughd, hasada da kiyayya ko bakin ciki. Allah ka raba mu da su. Kowace ɗaya a nan matsala ce. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ma'ana babin da ke nuna haramcin yin hasada ko ƙin musulmi, ƙiyayya. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, iyyakum wal hasada, na hane ku da yin hasada. Kuna ji ko?
Iyakum wal hasad, a ƙasa ya sauke ce ihdharul hasada, ku kiyayi hasada, ku nisanci hasada, kar ku yi shi. Fa innal hasada, domin hasada da kuke gani, ya'kulul hasanat, ya'kulu wannan da Larabci, mu da Hausa mace ce ko? Hasada tana cinye ladaddakin mutum, kyawawan ayyukan mutum hasada na cinye su. Kamata akulun naral hatab, kamar yadda wuta ke cinye kirare. Ai ku mata ne kuna girki, kun san yadda wuta ke cin busasshen kirare. To yadda kuke ga nan da nan ta kare, tokanta ma ba wani tokan kirki ba ne, sai dai ta barka da tarin toka ba itacen. To haka nan wato hasada ke cinye ayyukan mutum masu kyau. Alhasanat, malam alhasad, oke ban fassara shi ba ko? Iyakum wal hasad. Alhasad din ya ce an yara rajulu, abin da ake nufi da hasada shine an yara rajulu li akhihi ni'matan, mutum ya ga wata ni'ima a tare da dan uwansa. Kaga dan uwanka ne fa musulmi, ko da ba garin ku ɗaya ba. Fa ya tamanna, sai mutum ya ta guri a ran shi, shine tamanni. Ya tamanna, mutum ya ta fata a cikin ran shi, an ya zula anhu, wannan ni'iman da wance ta samu ya gushe. Wa takuna lahu dunahu, ya zamto ba nata ba ne, ta rasa shi. Na gaya muku wasu mata su uku a garin nan wanda suke ofis ɗaya da abokinmu, na taɓa gaya muku, wadda ɗayansu ta yi aure a Kano. Ba a wata uku ba sai ga ta dawo ofis. Da an mata waliman aure ta tafi, sai ga ta dawo. To shi dai shiru, ba zai ba abin da zai magana ba. Shine sai ya ga da sun zo za su yi sallah, ta ma fita ne za ta yi alola su yi sallah. Sai ya ce wance sun dawo gari kenan, sun yi ko mijinta sun dawo gari da aiki. Shi aka yi ɗauka. Sai suka yi shewa sauran, suka yi tafi, suka haɗa hannunsu, suka ce ina Ustaz, ai wannan shirinmu ne, shirinmu ne. Haka suka ce shirinku eh. Suka ce ita tafi kowa ƙananan shekaru a cikinmu, wai ita ce aure. Suka ce wallahi mu muka fito da ita, kuma in kaga ta ƙara aure wallahi sai dai in mu ma mun shiga. Haka suka faɗa. Ke kuma kina nan kina ta ai bestie ta ce, har ta hana ki sallah. Kina yawon gidan bestie, ba ki san bestin ba. Mutane yanzu wallahi sai dai ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrinsu. Wanda ka fi kyautata ma shine makiyinka na ƙarshe, baka sani ba. Makiyinka ta kowace fuska. Shi yasa Laraba ke da wata karin magana, ittaqi sharra man ahsanta ilai. Duk wanda ka kyautata mai, ka ji tsoron da ya tashi maka sharri. To hasada, Allah ka tsare mu, ka kuma ba mu tsarkin zuciya. Mutum ya rinka fatan a ce wannan mun gama da shi. Sai mene? Ya kulul hasanat, shine ya ce ma'anansa yuzhibul a'malul hasanata wa yafniha, yana tafiyar da ayyuka masu kyau ya karar da su. Za a zo a yi ta ci, yi ta ci, yi ta ci, har sai an wayi gari ayyukan sun kare. Allah ka tsare mu. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud da ya ruwaito. Hadisi na nawa? Na biyu. Na biyu. Adi Zubair ibn al-Awwam, ga wani dan aljannan nan. Daga Zubair ibn al-Awwam, Allah ya kare yadda a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qal, ya ce lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, dabba ilaikum da'ul umami qablakum. Dabba ilaikum ko ya zo gare ku, shine ga nan ya ce mene dabba ana samasha, ya zo muku kuma ya iso wurinku. Wane? Da'ul umami qablakum, cutar al'umman da ta gabace ku kuma ya zo ya riske ku. Akwai wata cutar mutanen da ta sami mutanen da suka gabace ku suka yi fama da ita, kuma ta iso wurinku ta dabaibaye ku. Wanne ne ita? Kamar mu ce ya manzo Allah faɗa mana mu kiyaye. Yace alhasadu, ita ce hasada. Wal baghdha'u, ya sauke lamba, al baghdha'u ya ce al karaha, kiyayya. Haka nan ka ji baka san mutum kuma musulmi. Da wani dalili? Mafi karanci ka tuna yana ma Ubangijinka sujada, yana kaɗaita shi da bauta, dan me zaka ƙi shi? Wahiyal haliqa, annabi sallallahu alaihi ce kuma ita wannan hasadan da ƙiyayyan ita ce mai askewa. Kun gane ko? La aqulu, ba fa ina cewa ina muku nufin da nace mai askewa wai ina nufin tahliqu sha'ar, tana aske gashi ba ne kamar yadda kuka saba yin salkwabo. A'a, walakin sai dai ita abin da take askewa fi gashi barna shine tahliqud din, tana aske addini ne, tana raba mutum da addininsa. Wanda aka raba shi da addini wuta zai tafi. An gane? Eh. To alhalika ya ce abin nufi shine hiya alhalika ai hiya alkhasla, wata ɗabi'a ce ita, allati min sha'niha, wanda daga cikin al'amarinta, yanda al'amarinta yake, an yahlik, wato yana shine ya mene, ya aske, Ya kawar ma mutum da addininsa. Da dai ya ce walakin tahliquddin, tahliquddin a abin nufi shine mene ya ce tasta'siluhu ko wato tana aske shi ko ta rage shi ko ta cire addini, wa tudhibuhu ta tafiyar da addinin, kama tasta'silu Musa sha'ar, kaman yanda aska idan wanzami ya sa askansa yake tafiyar, yake aske gashi, wa yuzhibahu ya kuma tafiyar da gashin ya zamto amma mutum salkwabo, kaga ba gashi ko ɗaya akan mutum. To ita ma haka take cire dukkan amfanin da mutum ke da shi na addini. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito. In ƙara babi biyu. Babu na'am. To me za a yi? To ba ku da extension waya ne ga wuta. Ni ma fankan na amfana na yanzu haka nan zufa nake ta yi. Allah ya sa kan shekara mai zuwa mun sa sola. To mu je? Ai ka daure ni kamar rago. Yawwa, Allah ya yafe muku. Babu hijranul muslima, babin da zai magana akan daga cikin guzurin da ake so ki samu shine haramun ne ki guje ma yar uwarki musulma, ita ce taki wanda Allah ya haɗa ki tare da ita. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Hurairah Allah ya ƙara yadda a gare shi, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yahillu li muslimin, baya halasta ga mutum in dai musulmi ne shi, an yahjura akhahu, da ya nisanci ya guji dan uwansa, fauqa thalathin, fiye da kwana uku. Kana ganin shi yana ganin ka, kuna kuma haɗuwa, shi ne zai zama hijiran. Amma ba kwa wuri ɗaya baka ganin shi, ba gu ɗaya kuke ba, ba a ƙirga shi a matsayin hijira. Kun fahimta? Amma nan kina ganin ta kila ma sai kin wuce gidanta sannan ki je gate inda za ku fita, compound ɗaya kuke. Baya halasta mutum ya guji ɗan uwansa sama da kwana uku. Faman hajara fauqa thalathin, duk wanda ya nisanci ɗan uwansa fiye da kwana uku, famata, kuma mutuwa ta riske shi kafin su haɗu sulhu da shi, dakhala nar, tura alƙiyama wuta zai shiga. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud da ya ruwaito. Ma'ana faman hajara fauqa thalathin, ya ce ma'anan shine dawama alaihi, mutum ya dawwama har ya zamto bayan kwana uku bai kula dan uwansa, min ghairi taubatin, ba tare da ya tuba ba. In ya wuce kwana uku mutum bai tuba ba, wa iqla'in, kuma bai yanke ba, anhu, gabarin wannan hijirar da yake, bai yanke ya bar ya fasa ya dawo abin da ya kamata ba, hatta mata, har mutuwa ta riske shi, to wannan dan wuta ne. Na biyu, an Abi Ayyub al-Ansari, an karbo daga Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, la yahillu li muslimin, baya halasta ga mutum musulmi, an yahjura akhahu, da ya nisanci dan uwansa musulmi, fauqa thalathati ayyam, fiye da kwana uku. Yaltaqiyani, ga yana nuna yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin yanda hijiran yake. Menene abin da in yayi din yayi laifi? Shine yaltaqiyani, sukan haɗu, ba wai ba su haɗuwa ba. Fa yu'ridu hadha, sai wannan ya kauda kai, wannan ma wa yu'ridu hadha, wannan shi ma ya kauda kai. Kun gane? Fa yu'ridu hadha, ya ce ya'dilu, mutum ya karkace, an ilqa'i salamati li akhihi, wurin ya ki jefa sallama ga, ya kauce ya ki jefa sallama ga dan uwansa musulmi. Ya gaishe ya ki mai sallama, kawai ya kauce ya wuce ta wuce. Kun gane ko? Ko tana gaba da ke, ki mata sallama, ke ce a sama ita ce a ƙasa. Ina fata mun gane. Ko ba za ta dawo ta hulɗa da ke ba, ki mata sallaman ke barta da ita ce ta kuma ta sayan da za ta yi da Allah Maɗaukaki, ke dai kin fita. Duk da yana da nauyi ko? To amma aljanna ake nema, sai ya haƙuri. Na'am. Yu'rid mun fassara ko? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa khairuhuma, wanda ya fi alkhairi a wurin Allah cikin mutane biyun nan da suka hijirce wa juna, shine wanda allazi bada'a yabda'u bis salam, wanda ya fara yin sallama, to shi Allah ya fi so. Idan ke kika je yanzu kika fara mata sallama, to yanzu Allah ya fifita ki akanta. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud da ya ruwaito. Hadisi na uku, An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, la yahillu mu'mini an yahjura mu'minan, baya halasta ga mutum mumini ya nisanci dan uwansa mumini, irin wancan nisancin da muka fassara a hadisin baya, fauka thalathin, har ya wuce kwanaki 3. Fa in marrat bihi thalathun, idan kwanaki 3 suka shuɗe masa, falyalqahu, ko to ya je ya haɗu da shi. Idan ka ga wane duk fushin da zaki kar ya wuce kwana 3, in ya wuce kwana 3 ki je ki same ta, falyusallim alaihi, ya masa sallama. Saboda daga nan shaidan zai ci gaba da kawo wasu abubuwan da har sai ta kai ga ko kisan kai ne za a iya yi, ko ba haka bane? Haka ne. Fa in radda alaihi salam, idan ka je ka same shi kai masa sallaman sai ya amsa maka, faqad ishtaraka fil ajr, to su biyun dukkan su sun yi tarayya a lada, da shi wanda ya fara sallaman da wanda ya amsa sallaman ya bar gaban ya bar hijiran, to dukkan su sun samu lada, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in lam yarudda alai, idan kuma kai masa sallama bai amsa maka sallaman ba, faqad ba'a bil ithmi, to wannan shi ya lizumci sabo, shine wanda sabo ya lizumce shi, shi yayi ma Allah laifi. Wa kharajal musallimu, shi kuma wanda ya sallama, wanda ya je sallama aka ki amsa mishi, shi wanda ya sallama ya kubuta min alhijrati, daga hijira. Shi yanzu ba za a ce shine yayi hijira ba, da kan kai ma ka ki sake kula shi a gaba, ruwansa. Ina fata an fahimta, saboda kai ma ba ka ɗauki kaskanci ba kuma. Faqad ba'a bil ithmi, ba'a bil ithmi ma'ana shine iltazamahu wa kana alaihi al ithm, kenan zunubi ya luzumce shi, yanzu shine mai laifi wanda yake amsa sallama. Kharaja al musallimu min al hijra, wanda yayi sallaman ya kubuta daga hijircewan. Abin nufi shine irtafa anhu ithmul hijra, shi Allah ya ɗauke mishi zunubin cewa ya nisanci ɗan uwansa. Wa ithma tarki salam, kuma Allah ya ɗauke mai zunubin cewa ya kima ɗan uwansa sallama, saboda Annabi sallallahu ya ce ka je ka haɗu da shi kuma ka je, ya ce kai mai sallama kuma ka yi, kai ka gama naka. Yanzu shi da bai amsa ba kai ka fita, sai ka dawo ka kame, ran da shi ya tuba shi kenan ya dace. Babi na 39, ina da lokacin? Insha Allah. Babu iktisabul halali was sidqu fil bay'. To an gama wancan mu'amala, yanzu kuma saura ta cinikayya ko? Babun da zai magana akan duk yanda za a yi ki rinka neman halal, kar ki nemi haram, sannan ki rinka yin gaskiya a kasuwanci da cinikayyanki, shine albai'u, cinikayya. An Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, talabul halali, idan kin tashi neman abincin da zaki rayu, to neman na halal faridatun, tilas ne, ba zaɓin ki bane, ba'dal farida, bayan farillan da aka ɗora miki. Mu je ƙasa, ya fassara za ku fi fahimta. Da ya ce faridatun ai wajibatun ba da adha'il wajibati allati aujabaha Allahu alal insan, wato neman halal ɗaya ne daga cikin wajibai bayan sauran wajiban da Allah ya ɗaura ma mutane. Daga cikin wajiban da aka ɗora mana, mu yi sallah ko mu yi azumi, mu sadar da zumunci. To kaman haka shi ma neman halal abu ne da aka wajabta mana, in mun tashi neman halal za mu nema ba haram ba. Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu saliha, ko a ci daddada, daddada ya halal. Rawahul Baihaqi. Hadisi na biyu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ya'ti ala nasi zamanun, wani lokaci zai zo ma mutane. Ya ma riga mu ya zo mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya annabin Allah, mu ne ga mu nan, mu ne kake faɗa, ɗabi'an mutanenmu ne, in baka gansu ba mu ka yanzu Allah ya sa mun gansu. Wani lokaci zai zo ma mutane, ya lokacin yake? La ya balil mar'u, mutum bai damu ba ko a jikinsa, ma akhadha minhu, abin da ya karɓa ya ci, abin da ya karɓa ya samu, dukiyar da ta shigo masa ba damuwansa bane. Aminal halali, Wannan dukiyan daga halal ne, tsarkakakkiya ce, ko dukiya ce ta haram? Yanzu da Allah, mutane nawa ne suke kakkaɓewa? Wani fa banki aka cire interest na abin nan, ya aje ma wannan kan counter din, ya ce wannan baya cikin nawa, riba ce ni a wurina. Sai ya ce, kai malam, ka ga yawan kuɗin nan kuwa? Ya ce ka san da za ka yi da su, ni Allah bai ce in ci ba. To ni in ci? Ya ce oho. Ya ce kai, amma gaskiya malam baka da wayo. Haka ya ce, malam baka da wayo, abinda kowa ke ana sa kuɗi a fixed account su ta haihuwa, a cira, kai ka zo ka ce kaza. Ai ba haka mutane ke bai ce to su kila sun san me za su faɗa ma Allah, ni ban sani ba, a iya abin da na sani. Jama'a kun gane? Yawwa. Amma nan fa banda banki irin na musulunci, kamar irin su Jaiz Bank da irin su Taj Bank da wani ɓangare ma irin na su Stanbic IBTC. Waɗannan suna da Islamic banking, halal suke yi da su. Su abin da suke mudaraba ne. Idan kana da account a Jaiz, idan savings account ne, za ka ga suna wannan percentage inda suka cire na charges, za ga shine percentage in interest inda za su baka. Su interest ɗinsu kasuwanci suke da kuɗinka, abin da suke gaya maka kenan. Kuma ba su yin kasuwancin alade da giya ko abin da Allah ya haramta. To da abin da aka samu a ƙarshen wata, za su duba riban su ga nawa ka zuba a ajiyan bankin su, nawa kaza, sai su sa maka shi. Wannan bai ciki. Ina fata an fahimta. Ba waɗancan da suke da shares a breweries ba, wanda annabi sallallahu alaihi ya ce hatta direban gidan giya Allah ya tsine mai. Duk abin da aka ɗauki giya da shi Allah ya tsine mai, da wanda ya ɗaukan, da wanda ya sha, da wanda ya cinikinta. To kuma su waɗancan duk galibi suna yi. Jama'a kun gane? Yawa, ina sa ku ne ku je bankin musulunci, kada bai shafa ba. Shi wannan hidima suke maka, kai ke biyan su ma. Wannan kuma sun ce suna amfana da kuɗinka. Eh, cirewa suke, ba interest a current account. Corporate da current, ina ga akwai ba ma'aikaciyar banki cikin ku? Babu ko? Babu. Shi na gaba ba sa shi cirewa kawai suke, ba su ba da abin nan. Eh, za ga har maintenance suke cirewa. Har na marayun nan namu haka za ga wata sun mana watsa watsa da asusun, kuma ba su mantuwa mugaye, ba su ko tausayin maraya, ba su tausayin marayu. Ummu Nusaiba, ku rinka wa'azi, kila Allah ya sa su ji. La yubali, mutum baya damuwa ta ina ya samu dukiyansa, halal ne ko haram. Ma'anan yubali, rashin damuwarsa shine la yahtarizu min al haram, baya nisanta, baya tsara kanshi daga dukiyan haram. Wala yastahidu fi tamyizihi min al halal, kuma baya ƙoƙari ya ga ya bambance dukiyan halal da ta haram a cikin dukiyarsa, kawai ya zama yake halal yake haram. Bal ya ta'amalu ma al halali wal harami sawa'un bi sawa, kawai yana mu'amala ne da halal da haram, kawai duk abu ɗaya ne a wurinsa. Abin da yake haram kawai wanda bai zo hannun shi ba, kun gane ko? Amma duk wanda ya zo hannunsa ko ya yake kawai halal ne. Wa qad samitu mimman yadda'i at-taqaddum. Malam Abdullahi ibn Idris Muhammad ya ce na ji da kunni na mimman yadda'i at-taqaddum, wani mutum da ke magana yana da awan wai an samu ci gaba, duniya ta ci gaba, shine at-taqaddum. Irin mutanen da ke cewa a yanzu ba zamanin raƙuma muke ba, jirgin sama ake hawa da satellite. Mahaukaci. Tuntuni an yi wanda ya fi wannan, an yi wahayi, ko ba haka ba? Tunda aka yi wahayi, duk wani technology a bayansa yake. Duk wani technology bai kai wahayi ba. Mala'ika ya sauka daga sama ya kawo sako, in ka isa ka shiga saman kai. An yi Isra'i da Miraji, yan ƙauye kawai. Shi yasa musulmi ba musulmi dan birni ne, sai dai baka san musuluncin ba. To wanda ke da an wai an ci gaba, ya ƙulu, yana cewa innahu yastahilu, abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuna ji maganan nan? Wai wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba alal insani, ga mutum, wa yamtani minhu fil alam al hadir, kuma abu ne da mutum ba zai taɓa iya kare kanshi ba a irin wannan duniyar da muke rayuwa. An ya kuna thariyan, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce gashi wai an ga mutum thariyan, mai dukiya, mai dukiya, mai tarin dukiya, shine thariya. Kun gane? Wai ba zai yiwu mutum ya tara dukiya zama attajiri ba, min gairi an ya tatsallaba mal haram, ba tare da ya nemi dukiyan haram ba. Ba yanda za a yi, wai yanzu ba halal ɗin da za ta iya sa mutum ya zama mai kuɗi. Kai ka ji mahaukaci. Kai ke ba da arzikin? Waye mai arzikin? In ya bayar akwai wanda ya sai ya hana? To wala budda, Wai babu makawa an ya ta'amala bil haram, dole sai mutum ya yi cakuɗe ɗaya ya yi mu'amala da haram, wa ya ta'ata minhu, kuma ya rinka karɓa daga haram ɗin, li yusbiha thariyan, saboda ya samu ya zama mawadaci mai tarin dukiya. Wa hadhihi khasaratun, malam mai littafi ya ce wannan taɓewa ne kubura, kuma taɓewan babba. An ya ƙula muslimun, a ce an samu mutum wai wanda yake musulmi ne ya san Allah, amma ke faɗin hadal kalam, irin wannan magana. Haba, li'annahu, domin irin wannan maganan fa su'u dhanni billah, muna nama Allah zato ne ya ku yan uwa. Wa su'ul adabi ma'ahu, ko muna nama Allah ladabi ne. In Allah zai bayar zai shawara da kai ne? Kuma ba an yi masu shi din ba tun a zamanin sahabbai, ga su Talha dan Ubaidillah nan, ga su Abdurrahman ibn Auf nan, ga su Sayyidina Abubakar nan, duk an yi. Kana so ka ce su ma dukiyarsu ta haram ne? Kuma lokacinsu ba su fi shan wahala fiye da namu ba? Duk sun fi. Wa hadhal kalam, wannan magana da mutum ke faɗinta, yurshidu ila mada mata kalaban nasu, ko yana nuni zuwa ga tsananin kwaɗayi irin wanda mutane suka kai alal haram, akan cin dukiyan haram. Mutane sun yi nisa wurin cin dukiyan haram, duna taharruzin, ba tare da kiyayewa da tsorata ko nisantanta ba. Malam ce afana Allahu minhu, Allah ka ba mu sauƙi akan cin dukiyan haram, ka tsare mu. Ba gaskiya ba ne. Allah so ya azurta mutum zai ba shi ta inda baka tsammani, arzikin nasa ne ba naka ba ne. Hadithi na uku na kusa da ƙarshe ko, an Rifa'a, an karɓo daga wannan sahabi Rifa'ata, qala, ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun fita tare da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Fa idan nasu yatabaya'un, sai ga mutane suna ta cinikayya kawai, ana ta kasuwa. Bukuratan, kuma mun fita, sannan muka fitan nan da safe ne, mun fita da sanyin safiya, sai ga mutane ana ta ciniki, wani na siya, wani na siyarwa. Yawanci a nan wasu ke samun riban ko? Yau yaushe? Talata? Ah, yasa suka kosa a tashi su je kasuwa. Wasu ma suna can kilan ban sani ba. Wasu suka ce da Fulani sun kawo nono da safe, kai maza ka siya, in ba haka ba suna zuwa wani zai siya sari a wurin, kuma zai ci gaba da kasawa, shi kuma ya ci riba. Ba laifi ba ne fa, kun gane? Ba haramun ba ne. Ina so nuna muku bukratan ɗin ne, akwai albarka a cikin sammako, akwai albarka a ciki. Duk wanda ya sammako, man khafa adlaj, haka nan sallallahu ya ce, duk wanda ya ji tsoron ya cimma abin da yake nema, ya yi jijjibi, ya sabko. Wa man adlaja balagal manzil, duk wanda ya fita tafiya gari da ɗan duhu duhu, magariba haka, in baccin rashin tsaro, tafiyar dare ta fi daɗi. Sannan kuma wanda ya asubanci shi ma za ka ga nan da nan har ya gama ya juyo. An gane? Fanadahum annabi sallallahu alaihi wasallam, oke, yatabaya'una bukratan ko yatabaya'una ay yabi'u ba'dhum li ba'din, wani na sashin suna siyar masashi da kaya, wannan ya fito da kuɗi, wannan ya fito da kaya, mai son kaya ya ba da kuɗi a bashi, shi kuma wancan ya amshi kuɗi, shine albai'u. Bukra da ya faɗa awwalin nahar, farkon yini, shine sammako din, ai da sassafe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Rifa'a ya ce manzo Allah na ganin haka sallallahu alaihi wasallam, fanadahum, sai ya daga muryansa ya kira su, ya masharar tujjar, ya ku taron yan kasuwa, yan Oriflame, yan online, yan turaren wuta, waye ban kira ba, masu adashi, yan albarka ko? Allah ya makasuwanku albarka. Amma an yi riba a kawo ma marayu, ko ba ku ban ba, dan Allah ku ba marayu. Ya ce ya ma'asharar tujjar, ya ku taron marayu, yan kun gani ko? Marayun nan suna raina, ni na kosa su ci sa ne, da Allah ku taimaka mu ci sannan. Yawwa, ya ma'asharar tujjar, ya ku taron yan kasuwa, falamma rafa'u absarahum, kowa ya ji murya annabi malam ba dole ya daga ba, an ji masoyi sallallahu alaihi wasallam. Mu ma Allah ya sa ya kira sunan mu aljanna, muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da suka dago idanuwansu suka kallo annabi sallallahu alaihi wasallam, wa maddu anaqahum, suka rinka daga wuyansu. Mai maganan ya cancanci saurare, sautin sun san sautin waye, babban limamin su ne mai kai su ga alkhairi, dan haka ba wanda za a yi jinkirin amsa masa ba ne. Suka daga ganin su kuma suka rinka daga wuya.
Saboda su ji me zai ce. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga tsaraba ta dan kar ku shiga gidan wuta. Ai kasuwanci lafiya, amma a kiyaye, ga abin da za ku kiyaye. Inna tujjara yub'athuna yawmal qiyamati fujjara illa man ittaqa Allah wa barra wa sadaq. Allahu akbar. Inna tujjar, ku sani yan kasuwa fa, yub'athuna yawmal qiyama, za a tashe su a ranar alkiyama fujjaran, a sahun fasikan mutane. Saboda ya fi sauƙin hanyar cin haram. Da ka je kasuwa za ka ga maza da mata a cakuɗe. In ka je kasuwa za ka ga wanda ya zo da laya ya bizne don kasuwa. In ka je kasuwa nan za ka ga ana cin riba. In ka je kasuwa har inda ake zinace-zinace akwai. In ka je kasuwa nan za duk kusan nau'in zunubin da ake a waje ana yin shi a kasuwa, sai dai in baka sani ba. Duk wani mugun mutum yana kasuwa. Kun gane? Duk wani mugun mutum, nau'in mugu, ba masallaci ake ganin shi ba, galibi kasuwa yake zuwa, nan ne mahaɗa. Ya ce ana fatashin 'yan kasuwa a ranar alkiyama ne a matsayin fajirai, illa man ittaqallah, sai dai wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah a kasuwancinsa, wa barra, kuma yi nagarta, bai ha'inci ba. Kun gane ko? Bai ha'inci ba. Duk wanda ya ha'inci a kasuwansa ya sani. Wani zai kawo maka mota lafiya lau, ya taka ka ji inji ya taka, amma an taba kwance injin, ta ci blok inji, so an canza, zai ce ma Belgium ce, kuma ƙarya ne. Ko kasanta da cin ruwa, ya ha'ince ka, shi ya sanye cuta. To baya cikin man barra, bai daga cikin wanda ya nagarta. Wa sadaka, kuma ya sadaka da dukiyan. Jama'a, lokaci ya ko? Aini ma na zo ƙarshe insha Allah. Fujjaran da ya faɗa, ya ce abin da ake nufi shine fusaƙan, za a tashe su fasikai. Sannan da ya ce wa sadaka, ya barra wa sadaka, shine salaha fi tijaratihi, ya gyara kasuwancinsa bai ha'inci ba, wa sadaka fiha, kuma ya gaskiya a cikin kasuwancin. Ma'anan sadaka can ba na sadaka ba ne, na gaskiya ne. Tsakaninka da Allah, wannan abin haka yake, haka yake. Farashin da ka gaya mun, ka gaya mun gaskiya. Ya ce wallahi gaskiyan kenan, kuma ƙarya ne, ƙarya ne. Annabi ya tsine ma mai sai da kayan shi da rantsuwan ƙarya. Hadisi na ƙarshe a babin ko, an Abi Sa'idin al-Khudri, an karɓo daga Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala, ya ce, marra a arabiyun bishatin, wani balaraban ƙauye ya wuce da wata tinkiya. Faƙultu, sai ni Abi Sa'idin al-Khudri na ce, a tabi'uniha ko tabi'uniha, ka siyar mun da wannan tunkiyan taka, bi thalathati darahim, da dinari 3. Faƙala, sai wannan balaraban ƙauye ce, la wallahi, ina rantsuwa da Allah ba zan siyar maka ba. Summa mene ba ba'ani hako, sai kuma ya zo ya siyar mun daga baya. Ya yi rantsuwa ba zai siyar ba, sai ya siyar. Fa zakartu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai na je na ba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam labarin abin da ya faru da wannan mutumi, ya rantse ba zai siyar ba, kuma sai ya zo ya siyar mun. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi ce da shi, ba a akhiratahu, ya siyar da lahiran shi, bi duniyahu, da duniyarsa, yayi asarar lahira saboda duniya. Kun gane ko? Rawahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ruwaito. To mu je can da ya ce la wallahi, akwai bayani a wurin, shine a ƙasa. Faƙala la wallahi, da ya ce da na ce ka siyar mun, sai ya ce wallahi ba zan siyar ba. Ya ce abin nan, wannan faɗin da ya yi cewa wallahi ba zai siyar ba, yahtamilu, zai iya ɗaukan fassaran cewa annahu nafa bai aha mutlaqan, yana nufin cewa kwata-kwata ba zai siyar masa da ita ba ne. Kun ga ya ce ka siyar mun da dirhami 3, sai ya ce wallahi a'a. Wallahi a'a mene? Wallahi a'a ba zan siyar ba gaba ɗaya, ko wallahi a'a ba dirhami 3 ba, sai ka ƙara mun. Shi yasa mala ya sauke nan ba. Da ya ce yana ɗaukan, zai ɗaukan ma'anan ya kore cinikayyan ne, kwata-kwata ba zai siyar ba, sai ya zo ya siyar. Au mene? Bai a habi thalathati darahim, ko kuma ya kora cewa ba zai siyar da ita dirhami 3 ba. Wa aqsama billahi, sai ya rantsuwa da Allah, liyata kidan nafi, dan ya karfafi korewan maganansa cewa ba zai yi din ba. Summa ba'aha, kuma daga baya sai ya zo ya saida din, ba da annafa bai aha, bayan ya kora cewa shi ba zai saida ita ba. Au ba'aha, ko kuma sai da saida ta bi thalathati darahim, a dirhami 3 da ya rantse ba zai siyar ba. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya siyar da lahiransa da duniyarsa, abin da yake nufi, mala ya ce istadalla ma yahsulu min al-ajr wal khair al-kathir fil akhirati law sadaqa. Wannan cewa Istabdala ko ya musanya, Ya musanya ma yahsulu min al'ajri, abin da da a ce bai rantsuwan ba shine abin da zai samu na lada, wal khairi da alkhairi alkathir mai yawa, fil akhirati a gidan lahira, law sadaqa, inda gaskiya ya faɗa. Ƙaryan da ya na ya rantse ba zai yi ba kuma yayi, yanzu duk ladan da ake samu da a ce gaskiya ya faɗa kuma ya siyar, ma'ana zai samu kuɗin kuma zai samu lada. Kun fahimci magana? Duk wanda ya sai da kaya kuma ya gaskiya, bayan ya samu kuɗin ba fa shi kenan ba, zai kuma samu lada, saboda ka taimaki al'umma. Babu ruwa unguwa, ka kawo ruwa sai ka saida ma mutane, in ba za ka iya ba su kyauta ba, sai kai gaskiya ko kai sauƙi a siyarwan, kaga ka samu amfani na kuɗi, sannan kuma za ka samu lada ka tsarkake niyyanka, za ka samu lada. To shine abin da malam ke nufi a nan, ya ce bin naf'il hasil, ya kore samuwan wancan alkhairin da a ce gaskiya ya faɗa, sai ya kore shi bin naf'i, ya kore bin naf'il hasil, amfani wanda yake saman me ake samunsa, ya kore shi da min alkadhibi, na da ƙarya, ko fi hadhal bai, a cikin wannan kasuwan. Ma'ana ya yi ƙaryan da ta kore masa sabuwan amfani, da gaskiya yi da ya samu kuɗi ko ya samu lada. Allah ya samu dace. To insha Allahu gobe kuma sai a yi khitamuhu misk ko insha Allahu ta'ala. To peji na a 8 dai. Yawwa, yadda nake ta zufan nan ki ce 4, wanda ya rage ko shi ɗin 6 ne, ko ana ki 4 ne a ƙirga dai. Falle 1, 2, 3. To shi ne fallayen guda oke. Eh, falle 4 shafi nawa? Shafi 8. Eh, haka ne. To Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika. Na'am. To account ɗin marayu ko? Gaskiya ne. Wannan sai gobe insha Allah. Akwai wata baiwa Allah jiya ta turo mana da naira 100,000 a cikin account ɗin marayu na Mu'az bin Jabal. An fahimta? To, al'amin ya rab. Muna buƙatar shanu 3 ne. Yanzu mun kama zango, mun bige ɗaya. Mun kuma harare na biyu, mun fara zuba kuɗin shi. An fahimci magana? To muna da kwana 3 ne zuwa 4. Tsuguna ba ta ƙare ba, don Allah a yi da gaske. An fahimta? A yunƙura a yi da gaske. Insha Allahu an kusan zuwa ƙarshe. Muna ta faɗan dalilanmu. Yaran nan wasu wanda ba su san me muke a baya ba, na ga suna ta surutu 'yan social media wasu. Wai abinci da kaza, ba mun ba su abinci ba? Mun ba su abinci. Ai an wuce wannan. In kana bibiyan mu ba da ba ka yi wannan maganan ba. Ina fata mun gane. Ina ganin la'alla dai kila sai mun rinka posting ɗin magungunan da ake sayan ma waɗannan marayun. Kila mutane suna da wannan ilimin zai taimake su sanda muka sanar da abu ba sai sun yi magana ba. A'a, yana taimakawa. Wani zai iya taimaka mana da magungunan ai. Wani kila field ɗin shi kenan. Kun fahimta? Ai ba muna yi dan me suke faɗa ba ne. Mun sha Allahu la khafu fillahi lawmata la'imin. Duk wanda zai faɗa ya ta faɗi, ba za mu gaban Allah ba. To me kuma abun damuwa? Inda akwai lahira ai ba kes. Ina fata an fahimta. Yawa, to da haka da Allah a taimaka ba da gudunmuwa sosai. A account number mu shine 0026264944 ko 0026264944. Sunan banki Stanbic IBTC. Sannan kuma sunan account ɗin Mu'az bin Jabal Foundation. Insha Allah ta'ala, Allah ya sa mu dace. An kawo Qur'ani guda 7. Ga tamfana ina gani, ka fara nuna min na marayu. Yawwa. Kaga raina zai haske ko? Har da kuɗi? To, Amira ga atamfa. Kuma mai kyau kamar na amarya. Ko? Eh, haka nake so. Ina son ganka abu mai kyau. Allah ya muku albarka. Allah ya amsa. Ga atamfa guda 2 da kuɗi nawa ne kuɗin Aminu? Da kuɗi naira 2,000. To a miƙa ma Amira duka. Ƙur'anin kuma ka aje mana, mu ne masu takara.
Sai ina kama maman su Malam Nura za a mata aiki ko
Eh, bai fasu faɗa. Okay. So akwai mahaifiyan su Malam Nura wadda za a yi mata aiki gobe. Na san da last week ne aka ce an ɗaga saboda yanayin jikin. To.
To muna roƙo Allah ta'ala ya bata lafiya, Allah ya sa kafara ne, Allah kuma ya sa a yi cikin aminci, ya bata lafiya da ita da duka al'ummar musulmi baki ɗaya. Na'am, wa alaikum salam. Ita to masha Allah, masha Allah, yayi kyau ƙwarai da gaske, yayi kyau, yayi kyau insha Allah. In Allah da za a kai su. Wata ta ba da 4,000 na to na shanu ne, to ki kawo ai maza a tura mata a ciki, tunda muna kan biyan kuɗin yanzu. Sa'an da muka ci ɗalibanmu ne suke da dabbobin. Wallahi an zo dabba da wannan ta 850,000 da kuka gani, ko a jiya wani ya zo zai biya 950,000 har da mai miliyan 1. Yaron ya ce shi ba zai fasa saida mana ba, yana jin kunya, ba zai iya fasawa ba. So kun ga dama ce, ya fi mana sauƙi akan mu je ƙauye. Na farko kuɗin siyowan, ƙarshe za mu je mu dawo, ba lallai a samu wanda ake nema ba. In ka haɗa da kuɗin agent ɗin, da kuɗin wace wahalan, da kuɗin kawowan, da riskin da ke ciki, to gara mu bar wanda ya samu, tunda muna da waɗanda muka aminta suna da sauƙi. In sun kawo suna gaya mana gaskiyan yadda suka siyo, sai su ƙara mana ɗan abin da za su ƙara. Kuma wallahi abin mamaki, ba su ƙara mana ya wuce 4,000 a ciki, ko da wuya ya wuce 4,000 ko 5,000. Da wuya duk sanda kaga mun siya a hannunsu, da wuya su ci riban da ya wuce 4,000 ko 5,000. To kaga wannan ni kam da in tura Mika'il ƙauye, ai gara ya ta recording a nan in biya 4,000 ko aljihuna ne insha Allah. To a wannan 2,000 ki to ina ganin duk a haɗa su kawai a tura su a account ɗin da za mu tura musu kuɗin. A waɗannan ɗin ai da ganin nasa ne suka kawo ba. Yawa wanda ke hannunki kuma da shi za mu yi aikin gyara san da su siyan ledoji da biyan ma'aikatan. Kin fahimta? Su ne wanda muke ɗan tattarawa, in kika kawo sai mu ciko sai mu biya. Ina fata an gane. Saboda haka aikin aiki ne. Amma dai ni abin da nake so ku sani, da abin da kai wani ya amfana shi ya fi matsayi a wurin Allah, in dai ba aikin wajibi ba ne. In banda kaman sallah da kai kake ma kanka, babu aikin alkhairin da wani kai fiye da wanda wani ya amfana. Kuma musamman da zai amfana na a ce maraya ne, ba ƙaramin abu ba ne. Wannan marayun fa ba lallai sai na Mu'az kaɗai ba. Idan a dangi ki dan bincika ki ji a yaran wancan marigayiya suna da kayan sallah babu, dan abin da zaki iya ki aika musu, dan abinci ki dan sake auna ko dan loka ka zaki sake ba su. Kar ki ce ai mun ba su a farkon azumi, sun cinye shi, sun cinye baya nan. Inda hali ki dan sake tisawa, a Ramadana ake kuma an zo ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yin kyauta a watan Ramadan, musamman a goman ƙarshe. Saboda haka a daddage, Allah ya muku albarka, Allah kuma ya amsa mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.